Ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ya gana da 'yan asalin Katsina da Daura mazauna jihar Kano. A ranar Lahadi 30 ga watan 10 na shekarar 2022, ɗan takarar gwamnan ya gana da ɗaukacin al'ummar na Katsina da Daura mazauna Kano a ɗakin taro na Prime Event Center da ke jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin shugabansu Alhaji Aminu Musa. Da yake gabatar da jawabinsa, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ya bayyana jin daɗinsa tare da gode ma al'ummar akan nuna goyon bayansu da suka nuna mashi.
Saboda haka ina ƙara muku ƙwarin gwiwa a jajirce, a ba da gudunmawa, a tabbatar da cewa mun kawar da wannan azzalumin gwamnati, musamman jihar Katsina. Sanin ku ne, shugabannin sun fito sun gaya mana cewa ba za su iya ba, sai dai kowa ya je ya yadda zai iya da kanshi. Wanda abu na farko mai muhimmanci ga shugaba shi ne ya kare lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. To wannan sun fito sun ce ba za su iya ba. Kun ga babu shugabanci, babu gwamnati kenan. So ka zo ka ce kuma za ka ba ka gudunmawa wannan gwamnati ta ce haka, to ina ganin mutum bai san me yake ba. Ko dabba tana gudun inda ake cutar da ita, bare ɗan adam wanda an samu hankali da tunani. Sannan masu bayani na bashi, ina da kamar bashin da yake faɗa, ko wanda aka ciwo ko wuce wannan kuɗin da kake faɗa. Bashin da ke Katsina, Allah kaɗai ya san ɗaruruwan biliyoyin da aka ciwo. Sai dai Allah ya kai mu mun gani wannan duniya, sannan jama'a za su ci. Saboda haka wanda zo ya an shugabanci na Katsina ba ƙaramar sadaukar da kai bane, domin sun yi wa jihar raga, kuma lokacin da suka an gwamnati ba su an shi su da bashin kokoro ba, sai ɗimbin biliyoyi ma da aka zama su. Saboda haka da izinin Allah, in Allah ya ga nasara, mun san Allah yana da rahama, yana da hanyoyi daban-daban na bayo shi. Mun san da cikin ikon shi da rahamar shi zai kawo mana hanyoyin da mun iya riƙe wannan jiha, an yi abubuwan da za a fita daga cikin wannan mummunan na tsaro da kuma hanyoyin da za a dawo da al'umma hankali sai dawo jikinsu.
Shi ma da yake jawabinsa a madadin al'ummar jihar Katsina mazauna Kano, shugaban nasu Alhaji Aminu Musa ya ce.
Sanata Yakubu Lado ya fara da kansila, ya zo ya yi ciyaman, ya yi ɗan majalisar jiha, ya yi sanata, ya yi ciyaman na NNDC, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi bila adadi. Sannan ya riƙe jam'iyyar PDP ba kowa a jihar Katsina, shi kaɗai yake faɗi tashi, shi ne wanda ko bai je ba zai aika da saƙo a ba jaje ko a yi masa murna.
Jiha ce ba matalauciyar jiha ba, jiha ce da ke da ɗimbin masu kuɗi. Amma yau jihar Katsina an mai da mu almajirai, an mai da mu ɗan gudun hijira, wanda abin takaici daga ƙarshe wa gwamna ne ke cewa mu ɗauki bakan danko, idan mutum ya zo da bindiga wai mu naɗe mu harbe shi. To kaga magana ta gaskiya, waɗannan mutanen bai cancanta a ce suna shugabantar mutane ba, bai cancanta a ce su ne shugabannin al'umma ba, bai cancanta a ce su ne wanda za mu ba wa amana al'umma ba. Mai girma gwamnan mu na gobe, mun san ka, ka san mu, mun san wane ne kai, mun san abin da kake. Jihar Kano makasudin wannan taro, wallahi wasu da dama nan sun ce sun haƙura da siyasa har abada. Kamar yadda ubana ya faɗa, baba da wasu sauran iyaye da suke a nan, cewa kullum muna ji muna gani ba wanda zai wata ɗaya wata biyu bai je jihar Katsina ba, dan ba mu da inda ya fi jihar Katsina. Amma yau ka ji an kashe wannan, yau ka ji an ɗauke wannan, abu ma ya zama wasan yara.
Daga ƙarshe ya ƙara ba da tabbacin cewa babu wata jam'iyyar da za su yi wadda ta wuce PDP. Shi ma nashi jawabin, shugaban ƙungiyar Ladan Alkhairi Dr. Musa Gafai ya ce.
Daga cikin abin da yake cewa idan ya samu dama zan yi muku, mu kuma mun ga damar da ya samu, saboda Central Market yana raye, yana da mukami na gwamnati inda zai taimaki irin mu 'yan kasuwa. Haka aka yi gobara ta.
Ci ta cinye, muka ji shiru, ba saƙo ba kuma ya daga saƙon ya zo har zuwa yau. Muna da yaƙini ko muna sanar cewa akwai lokacin da aka yi gobara a kasuwa ta Funtuwa. Haka aka yi wannan gobara ta ci ta cinye, muka ji shiru. Haka aka yi korona lokacinta, har yau har gobe jarin da ake cewa za a bamu da sunan tallafi na corona, har aka yi aka gama, nan ma muka ji shiru. Amma ni na san wannan zaure akwai 'yan yankin Funtuwa, akwai 'yan uwansu waɗanda suke kasuwa a yankin Funtuwa a wannan waje. Kun shaida ne, Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke a lokacin da aka wannan abu sai da ya je kai gudunmuwa. Sanata, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka alkhairi, Allah ya.
Da ƙarshe ya gode ma shugabannin ƙungiyar ta Katsinawa da Daurawa mazauna Kano akan goyon bayan su da suka nuna ma ɗan takarar gwamnan nasu na jam'iyyar PDP. Mutane da dama suka tofa albarkacin bakin su a yayin gudanar da taron, daga cikinsu akwai ɗan takarar sanata na shiyar Funtuwa.
In ka ji Bahaushe na cewa dungu wanda hannun shi rufe yake, bai iya ɗaukar kwabo ya bada, ya riƙe babban mukami inda ake bunƙasa sana'o'i manya da ƙananan masana'antu na ƙasar nan gaba ɗaya. Amma ba Matazu ko Ɗan Marke ba, ko Raɗɗa ka je ba ka ganin wata hukuma ko kuma wata masana'anta wadda za a ce shi ya kawo ta. To wanda bai kai ƙauyensu ba, yaushe zai kai kuma a wani guri in ya zama gwamna? Yau duk wanda ya san Ɗan Marke, ya san Kankara, idan ya shiga sai ɗauka nan ne mahaifar Buhari shugaban ƙasa, don zai ɗauka nan Fashola ministan ayyuka da gidaje ya tare, inda duk ka shiga kwalta ce ɗan lelu wadda za ka hau sumul ka sauka sumul ka hau sumul, ƙauye da ƙauyuka cikin garin Kankara. Ga babban makaranta ya kawo. Wanda bai zama gwamna ba ya yi irin waɗannan ayyuka. To ai Bahaushe na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Sakataren ƙungiyar Ladan Alkhairi, Honorable Ibrahim Yantaba.
Ku ma ku shirya kafin zaɓen sati ɗaya. Muna roƙo duk shirin da za ku yi, ku zo mu ta gida mu haɗu mu haɗa shiri tun daga matakin rumfa har ya zuwa hukumar zaɓe. A san ko ke faruwa har sai an gama announcement, sannan ku taho ku jira sakamako, kuma da yadda Allah na sun za ku ɗauka sakamakon ku. Da fatan Ubangiji Allah, yadda muke ganin hasken nasara a jam'iyyar PDP, Allah ka tabbatar mu da ita a lokacin zaɓe.
A yayin gudanar da taron, an gabatar da bada kyautar hotunan ɗan takarar guda 3,000 ga ɗan takarar gwamnan, tare da gudanar da kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da wasannin kwaikwayo domin nishaɗantar da al'umma. Taron ya samu halartar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar ta PDP tare da wasu daga cikin 'yan takarar jam'iyyar. Daga cikinsu akwai ɗan takarar sanata na shiyar Katsina, Honorable Sirajo Aminu Makera, ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Abdulkadir Ɗankado, mambobin ƙungiyar Ladan Alkhairi na jihar Katsina maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.